Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke karanta muku littafin 'Yanci Na. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Hajiya ta share hawayenta sannan ta ce, "Tun da na fara ganin ta a raina nake jin wani iri. Sai nake ganin kamar na san ta a wani guri. Kullum sai na tambayi Afiya tana ina." Adda dai duk ta ji tausayinsu, ta san rashin ɗa me yake jawowa da kuma zafi da raɗaɗi da mutum yake ji a jikinsa. Ba wanda bai zubar da ƙwalla ba a ɗakin. Afiya ta ciro wayarta ta yi wa Aminu text. "Ka hanzarta zuwa gidan su Amira yanzu." Adda da Hajiya sun fice falo yayin da Afiya ta miƙe za ta bi su. Amira ta katse ta da cewa, "Gwara ki sa a ranki ke ba 'yar uwata ba ce sai ran da kika bar min mijina. Kuma ki sa a ranki ke za ki fita ba ni zan fita ba." Afiya ta yi murmushi da ya fi kuka ciwo sannan ta ce, "Ya zan yi? Allah ya ba ni 'yar uwa mai bala'in kishi. Kamun miji ba wani abu ba, amma ke kin riga kin saka duk wani kishi a ranki. After all ni ma dai mijina ne na gani a da. Me yasa kike yin kishi fiye da ni da yadda nake yi? Wannan wane irin kishi ne? Ki zo mu wuce ana jiran mu." Tana gama faɗa ta fice. Wani ƙaton takalmi ne a gefen Amira ta jawo ta wurga mata, amma bai same ta ba. Dadi ne ya shigo da malamin masallacin unguwarsu, kasancewarsa babban malami ne, ya ce masa akwai al'amari a gidansa, don haka ya zo da shi. Suna shigowa Usman da Aminu suka shigo su ma. Ga Adda da Hajiya sai kuma Amira da Afiya wanda suka yi nesa da junansu. Dadi ya yi bayani dalla-dalla tun daga farko yadda Hajiyarsa ta kawo masa Amira zuwa wannan rana. Yayin da Hajiya ta karɓa sannan ta ce, "Asali 'yan biyu ne na haifa, satinsu biyu ba zan manta ba. Mahaifinsu kasancewar babban ɗan kwangila ne ya dawo daga garin London da ya je yin wata kwangila. Ɓarayi suka shigo gidan a rannan kowacce na tare da mai rainonta. Ita mai rainon Afra wato Amira kamar yadda kuka santa sai ta fice ta tafi da ita. A tunaninta ko ɓarayin sun tafi da mu ne don tun farkon hakan suka zo su yi. Sai ta nufi garinsu. Allah bai nufa ba suka yi hatsari. Da labari ya iso duk mun cire rai. Na yi ciwo kam ba laifi domin ɓatar yarinya 'yar sati 2 ba ƙaramin abu ba ne. Haka muka fitar da rai har sai watan da ya shige wata 'yar uwarmu duk da ban san yadda aka yi suka haɗu da wannan mutumin ba har labarin ta faɗo. Ta haɗu da shi take gaya masa tabbar a ranar da aka yi hatsarin motar ya yi da hannunsa ya ciro yarinya ya kai ta kuma gidan marayu a nan garin Bauchi. Dalilin da ya sa kenan muka fara neman ta." Malam ya gyara murya bayan ya yi addu'a sannan ya ce, "Hajiya, kin tabbata ita ce 'yar taki? Za a je a yi test ko kuma ba sai an yi ba?" Ta kaɗa kai sannan ta ce, "Malam, ina maganar test ne a nan. Sunan shi da ya kai yarinyar mun karɓa a gidan marayu. Malam, ina ji a jikina 'yata ce, na tabbata ita ce." Ya ja numfashi sannan ya ce, "Ina mijin nasu?" Aminu da ya yi mutuwar zaune kwanyarsa gaba ɗaya ta gagara tunani balle ta san mafita gaba ɗaya. Ya sunkuya kai sannan ya ce, "Gani malam." Malam ya fuskance shi sosai sannan ya ce, "Haƙiƙa wannan jarrabawa ce ta Ubangiji. Allah kuma ya bar wa kansa sani. Don haka ina ganin dukkaninmu a nan mun san cewa auren 'yan ciki ɗaya ya haramta a gare ka. Hujja kuma shine ƙarshen ayar cikin Suratul Nisa'i inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, "It is prohibited that you should have two sisters together except what has already happened.
Of that nature in the past. Allah Subhanahu wa Ta'ala ever forgiving, merciful. A nan malamin sun yi bayani cewa idan irin wannan ta afku a musulunce, auren amarya ya warware. Ya warware ne a daidai lokacin da aka san cewa 'yan ciki ɗaya ne. Allah Ubangiji ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ita amarya za ta yi iddarta sannan ta yi aurenta idan ta samu miji. Afiya shiru ta yi duk da bata ji daɗi ba, amma ya za ta yi da hukuncin Allah? Babban farin cikinta shine yau ta samu twins ɗinta za su na wasa da dariya tare. Dama ita tun fil azal tana son Amira, ta kuma rasa me yasa sai yau ta tabbatar da dalili. Amira kuwa wani sanyi ta ji a ranta, tuni ta saki fuskarta. Adda na hankalce da ita, ta rasa ya za ta yi da wannan yarinyar. Aminu kuma malam ya ƙara bashi haƙuri ya ce masa, addini sauƙi gare shi, sai ka ga yanzu hakan wani buɗin alheri ne a gare ka. Duk da bai ji daɗi sosai ba, amma ta wani fannin ya ga amfanin haka. Ko ba komai yanzu daga shi sai Amira tashi sai babu yadda za a yi a raba su da ita. Nan Daddy ya fice da malamin yayin da Usman da Aminu suka fita daga waje. Hajiya da Adda suka shiga ɗaki don su tattauna yayin da Afiya ta yo kan Amira ta rungume ta gam. "Oh, ‘yar uwa da daɗi." Amira ta tunkuɗe ta sannan ta ce, "Ban son takura, sai ki yi ai, yanzu ni ba kishiyarki ba ce, ni ‘yar uwarki ce, your twin sister for that matter." Za ta miƙe Afiya ta ƙara zaunar da ita. "Ni ban son irin wannan kishin naki. Kishin nan naki yana yin yawa wallahi. Ai yanzu na bar miki shi. Na bar miki shi, kin ci sai kuma ki yi hankali da wacce za ta shigo gaba." Wani harara Amira ta sakar mata. "Eh mana, tunda ba za ki nutsu ki gyara kanki ba. Ko da yake mom ɗinmu dakta ce, za ta gyara mana ke. You cannot tolerate kishiya a wannan marar." Amira na jin ta take ta surutunta. Adda ta gyara zama sannan ta ce, Tarbiyyantar da Amira da na yi na sha wahala sosai, amma alhamdulillah yanzu komai ya wuce tunda ta yi aure. Duk ƙoƙarina na zama uwa na yi daidai dare da rana ban taɓa nuna mata wani maraici ba gaba ɗaya. Sai dai ta yi tunani Amira na da taurin kai da kafiya a zuciya. Tana kuma da bala'in kishi da zurfin ciki wanda ni har yau ban ga mai shi ba a irin rayuwata gaba ɗaya. Tana da haƙuri a lokacin da tana ƙarama ta yi gagara da surutu, amma tun da ta girma komi ya sauya. Tana da hankali da nutsuwa ga kuma gudun magana. Ko ƙawa ba ta da shi gaba ɗaya saboda tsabagen gudun maganarta. Masifa ma ba ta yi sai yanzu da ta san daɗin aure ta fara yin kishiya, shi yasa ta fara yin masifa. Hajiya ta ja numfashi sannan ta ce, Allah kenan, haka yake al'amarinsa. Kin ga Afiya kuma tana ƙarama akwai ta da shiru-shiru da zurfin ciki. Yanzu kuma da aka kawo wannan lamarin surutu surutu sai yadda aka yi. Ta zama very free mutum kuma ba ta da gata kuma yanzu ita ba ta da zurfin ciki yanzu. Ni dai ba zan gaji da gode miki ba. Kun min komi wallahi tallahi. A wannan zamanin a samu mutane irin ku masu dattako. Wasu ko za su riƙe yara daga ƙarshe daga zaran sun haihu za su ci gaba da ba su ci gaba da riƙe su ba. Wallahi na gode, ban da abin da zan saka miki da shi sai addu'a. Tana faɗa tana goge ƙwallon idonta. Adda ta ce, "Ba komai, ba komai, ai wannan ba wata matsala ba ne. Ai haka Allah yake yin lamarinsa. Ga shi Amra ta yi bacci balle ku gaisa da ita. Yauwa, kar na manta, yanzu za ta bi ku ku tafi don ta je ta saba da 'yan uwanta. Dama yaji ta yo ta gudo nan. Taurin kai ya hana ta komawa.
Idan kun je ki ƙunshe ta, don Allah ki gyara ta, tana da matsala na ciwon sanyi. In ya so in ta koma ba sai an ƙara sabon aiki ba. Da wannan suka rabu ta rako ta falo inda suka tsinci Afiya ta saka Amira a gaba sai surutu take yi mata. Hajiya ta ce, "Ke taso mu tafi, ban son fitina." Ita kuwa Adda cewa ta yi, "Je ki ki haɗo kayanki, zaki je gun 'yan uwanki." Yadda ta kalli Adda tana da niyyar magana, ita ma Adda kallon nata ta yi alamun kar ta ce mata komi, ta tashi kawai ta bi su su tafi. Haka kuwa ta miƙe ta haɗo kayanta a cikin wani ɗan trolley da duk wani abu nata da take buƙata ta fito waje. Dadi na tsaye ya ce, "Zo mana, zo mana, haka za ki tafi ko sallama babu?" Ta nufo gunshi ta sunkuya, ya dafa kanta tare da cewa, "Allah ya miki albarka, ki kuma je ki kula da rayuwarki ta aure, kin ji?" Hajiya ta yi godiya sosai tana kuka har suka bar filin gidan. Amira da Hajiya ne a bayan mota yayin da Afiya take gaba da ita da Usman. Usman ne yake tuƙa motar, dama ɗazu a motar Aminu ya zo. Hajiya riƙo hannun Amira ta yi sannan ta shafa kanta. Ita kanta Amira ta rasa wane irin daɗi take ji. Daga baya dai gashi ta samu mahaifiya. Ta kalli Hajiya sannan ta ce, "Babana fa?" Afiya ta yi caraf ta ce, "Babanmu dai." Nan Amira ta harzuƙa da ke nake yin magana an gaya miki? Ai da ni kike yi, na sani ai. Usman ne ya sa hannu ya ɗan rankwashi Afiya tare da cewa, "Me yasa ke kin fiye takura ne?" Kai ta rinƙume tana cewa, "Wallahi hannunka yaya Usman, wallahi da zafi, ka zo ka ranƙwasan mini kai." Afiya ta jiyo za ta buge ta. Nan Hajiya ta ce, "Kaman masu ganin hanjin juna, dama haka kuke yi a gidan naku ma namijin naku kenan. Babanku Allah ya yi masa rasuwa tun shekaru 7 da suka wuce." Nan ta ji wani iri a ranta, addu'a ta yi masa a ranta suka isa katafaren gidan. A ranta ta ce, Ga asalin iyayena a nan." Nan fa suka shiga Hajiya ta gagara zama, wayar ta ɗauka tana kiran wancan, tana kiran wancan, tana sanar da 'yan uwa da abokan arziki abin farin cikin da ya same su. Usman kuwa wanda a lokacin ta ƙare masa kallo tsaf, inda za a ce shi ma mace ne, ba abun da zai hana a ce suna kama da ita. Suna mugun kama, suna mugun kama sosai. Afiya ne ta fusge ta suka yi ɗakin ta sannan ta ce, "Ga ɗakina lokacin da ina 'yan matanci, to it seems zan ƙara dawowa na zauna. Ki zo mu zauna tare." Ajiye akwatin ta yi ta zauna tana ƙare ma ɗakin kallo. Ya haɗu sosai don haɗuwa, komai nashi pink ne in banda mashimfiɗin gadon ne kawai aka yi shi da fari. Afiya ta rungumo ta suka rungumi juna sosai suka saka kuka. Amira ta ba wa Afiya haƙuri a yadda take mata da kuma abin da ta mata. Afiya ta nuna mata babu komai. A cikin satin aka tattaro kayan Afiya tsaf, dama ta fara iddarta. Duk da ta sha faɗa sosai a gun Hajiya akan me yasa ta fita gida ta je da kanta. Amira kuwa zaga 'yan uwa ta yi tsaf, nan ta gane cewa ashe 'yan uwa rahama ne kuma 'yan uwa daɗi ne da su. Duk da cewa ba ta yi maraicinsu ba, a kullum Hajiyanta takan gode wa Dadi har da Amira da kuma Adda akan ɗauko Amira da suka yi suka saka ta a cikin duniya mai daɗi. Amra aka ɗauko gun Hajiya ta samu ta yi hutunta ta zamto tamkar 'yar uwa. Haka zalika nan da nan Hajiya ta miƙe tsaye domin ba wa 'yarta gudunmawa wajen magani. Ta ba ta gudunmawa sosai, nan ta riƙa harhaɗa mata magunguna iri-iri. Iri-iri magunguna ba irin wanda bata haɗa mata ba har Amira ta fara dawowa hayyacinta.
Saboda irin magungunan da take haɗa mata ne nan Amira ta yadda tabbas ashe da tana zama ne cikin jahilci a gidan mijinta, babu abin da ta sani. Tsaf Amira ta warke, ita kanta tana jin wani irin daɗi sosai. Ga hulba da Hajiya ke haɗa mata da zuma, shi ma yana flushing ɗin infection zuwa ƙasa, yayin da magarya da sauransu duk suna mai mata aiki. Hankalin Hajiya ya kwanta da Afiya ta tabbatar mata da cewa shi ma Aminu yana yin magani, don tun suna gida yake yin magani, tare suke yi. Ran da za ta koma Hajiya ta mata tsumi sosai bayan dilka da ta sha, ga lalle da ta saka aka yi mata mai kyau. Afiya ta ce, "O su miji manya, za a koma gida dai." Ta ce, "Ke ni ba na son iskanci, kin raina ni fa. Ya batun ATBU kuwa?" Nan suka yi hirar ATBU ma take ba ta labarin yadda suka kasance, ta yadda ma har ita ta wuce ta a makaranta, tunda ita yanzu maganar ɗorawa masters ake yi. Ranar Juma'a Amira ta koma ɗakinta, wanda shi ma ya sha gyara kamar amarya ce za ta dawo. Aminu kuwa baki har kunne, dare yana yi ya shigo. Nan ya yi launching tare da matar tasa, wadda ya ji ta tamkar sabuwar amarya. Ita kanta ta ji bambanci. Washegari ya ƙi fita aiki, da ta tambaye shi me yasa, ya amsa mata da cewa ya yi amarya, ai dole ya zauna, babu inda zai je. Soyayya da shaƙuwa da amana ce ta ci gaba da gudanuwa a tsakaninsu da Amira da Aminu. Suna matuƙar son junansu, tare tare suke zuwa makaranta su dawo tare, su yi girki tare su ci tare, hatta wanka tare suke yi. Most memorable life da suka shimfiɗa wa rayuwarsu. Sannu a hankali Afiya ta gama iddarta, nan da nan masoya suka yi mata ca, cikin masoyan kuwa har da Dr. Ahmad. Ta ji kunya sosai, amma Amira da Aminu suka saka ta ta amince, wanda da ita Amira tana jin haushin shi Dr. Aminu amma Dr. Ahmad ɗin, amma yanzu ta daina ji. Aka saka rana aka sha biki. Amira ta ci gaba da karatunta, lokaci zuwa lokaci tana zuwa gidansu, wata rana kuma ta je gidan Adda. Amra ma nan ta shiga sakandare, wanda Usman kuwa ya ce ita zai jira ita ma a yi da ita. Da Adda da Hajiya sun ji daɗi sosai da jin wannan labarin. Afiya ta haɗa hannu da Amira suka ci gaba da wakiltar Emirates Children Foundation, suna taimaka su sosai. Musamman Amira da ta san halin da suke ciki, takan taimaka musu sosai. Amira ta yi mamaki ganin cewa cikinta ƙara girma yake yi. Da ta tambayi Hajiya, Hajiya ta ce mata to ta riƙa yin exercise domin ta samu cikin nata ya rinƙa raguwa. Ci gaba dai ta samu tana ta yi kamar tana cin abincinta dai kamar wata jaka, sai ran da abun ya dame ta ta je wajen likita. Likita ne yake gaya mata ta je ta yi fitsari a zo a yi mata test. Da aka yi mata test, likita ya ce mata ai ciki ne gare ta. Take tambayarsa, ciki kuma babu laulayi, gashi kuma tana al'adarta? Ya yi murmushi ya ce ai akwai matan da haka suna al'ada yayin ma cikin nasu kuma yana nan, sannan ba su wani laulayi sai canji kawai a jikinsu. Mutuwan tsaye ta yi, tana fitowa ta kira Aminu ta shaida masa ga abin da yake faruwa. Yana tafe a mota ya ja birki ya yi godiya ga Allah. Nan fa ‘'yan uwansu Hafiya da Adda da Hajiya kowa sai son barka, musamman da da ta ce mata gashi nan tana da cikinta. Ita ma nan Afiya ta ce tana da ciki, mamaki kowa ya yi. Nan suka fara shirin tarban baby. Cikin ikon Allah kuwa cikin nan ya kai wata 9 cif, ta haifi santaleliyar ‘yarta mace. Kyakkyawar yarinya ita wacce aka saka wa sunan Adda, wato Fatima. An ci an sha sosai, sannan an yi murna sosai. Nan ma ita ma can Afiya cikin nata ya kai wata 9, nan ta haifi yarinyarta ita ma santaleliya, aka mayar da sunan mahaifiyarta. An ci an sha sosai a bikin nasu sosai. Shi kuwa Aminu zama ya yi sosai tare da matarsa. Nan dai rayuwa ta kasance cikin farin ciki. To masu sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna ‘'Yancina. Da fatan mun ɗauki darussuka da ke ciki, Ubangiji Allah ya sa mu samu mu dace a cikin rayuwarmu ta duniya da ta lahira.
Sai ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin daɗaɗɗen labarurrukanmu. Mun gode, mu huta lafiya. Assalamu.